An fanshi ran mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato Abdullahi ibn Muttalib, da raƙuma 100. Abdullahi ibn Muttalib ya fi kowane saurayi kyau a lokacinsa a garin Makka baki ɗaya, yana kuma ɗauke da wani haske a goshinsa, wanda silar hakan ya sa mata ke rubunsa. Abdulmutallib ya shafa tsawon wasu shekaru ba shi da 'ya'ya, har hakan ya sa ake goranta masa, wanda shine dalilin da ya sa ya ɗau alwashin cewa muddin ya haifi 'ya'ya 12, to lallai zai yanka na 12n. Wasu malaman tarihi kuma na cewa yana da ɗa guda ɗaya tak lokacin da ya sha wannan alwashin cewa muddin ya haifi 'ya'ya 10 maza duk, zai yanka ɗaya a cikinsu. Sai Allah maji roƙon bayinsa ya amshi addu'arsa. Nan ƙuri'a ta faɗa kan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Abdullahi bin Abdul Muttalib. Nan aka buƙaci yin ƙuri'a ta hanyar buga alƙaluma a cikin ruwa. Ɗaya aka rubuta Abdullahi, ɗaya kuma raƙumi. Ko da aka buga sai sunan Abdullahi ya fito. An yi haka kusan sau 9 a cewar wasu masana tarihi, wasu kuma sun ce 10. Sannan sai ya faɗa kan raƙumi, wanda hakan ya sa mahaifin Abdullahi, wato Abdulmutallib, ya fanshi ransa da raƙuma 100. Wanda hakan ne yasa ake kiransa da Abdullahi a maimakon da ake ce masa Abduldari, kamar yadda masana tarihi suka rawaito. Daga nan kowane uba ko uwa burinsu shine 'yarsu ta mallaki mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Abdullahi bin Abdulmutallib, don saboda irin baiwa da wani irin haske da ake gani a goshinsa. Wanda hakan ya sa Abdulmutallib ya fita ya je nemo masa ya mai daraja da mutunci. A nan zan dakata. Ku biyo ni domin jin ci gaban tarihin farin jakada da nake karanto muku daga cikin littafin da na rubuta mai taken Farin Jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ke muku fatan alkhairi.